لا يمسه إلا المطهرون.
Ai shi Alqur'ani la yamassuhu, babu waɗanda suke fahimtar shi, illal mudahharuna, sai waɗanda ake tsarkake zukatansu, sai wanda ya ci arziki Allah ya yi mashi gam da katar.
Gaskiya ne.
Shine almudahharuna, ba wai illa tahiruna, sai masu tsarki ba. Ina fata an gane. Kuma kalmar masu ba tana nufin shafa wannan da aka saba ba, saboda a Larabci akan zo da kalmar masu da wata ma'anar daban. Kowace kalma takan zo wani lokaci ga abin da ka gani rubuce, amma ma'anar da yake badawa daban. Bari mu ma misali yadda zaka gane abin ya fito a fili.
Na'am.
Da aka ce in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, idan kuka saki mata kafin ku shafe su, fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, to ba wata idda da za su ƙirga muku. Ba magana ku ƙirga idda ku ce yanzu kwana kaza idda kaza, tunda ba ku riga kun shafe su ba. To min qabli an tamassuhunna, kafin ku shafe su, shafa ta hannu ake magana nan? Min qabli an tamassuhunna.
Bare kuwa.
Kaga kalmar masu ce, amma ba tana nufin shafa ba, tana nufin mu'amala irin ta aure. Kuma da aka zo magana sharaɗi na alwala da su taimama, sai aka ce aula mastumun nisa'a falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. Aula mastumun nisa'a, ko kun shafi mata. Shafa wannan na hannu? A'a, ana nufin mu'amala da su. Kenan ashe kalma takan zo da wata ma'ana daban ko da a rubutunta ta yi kama da wata.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To nan ma da aka ce la yamassuhu, babu waɗanda suke fahimtar shi Alkur'ani, illa almutahharuna, sai waɗanda ake tsarkake zukatansu. Da nan ma ana nufin sai masu tsarki, sai a ce illa tahiruna.
Bare kuwa.
Akwai ismul fa'il, akwai ismul maf'ul. Nan almutahharu da aka ce illa almutahharuna, to ismul maf'ul ne ba ismul fa'il ba.
Gaskiya ne.
Kamar yanzu misali da aka ce inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul Mutatahhirina, haba bai aka mashi wasali ƙasa, wa yuhibbul mutatahhirin.
mutadahhirin. Ƙwarai,
Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba gane karatun ba?
Haka yake.
Can da aka ce fihi rijalun yuhibbuna ay yatatahharu wallahu yuhibbul Mutahhirina.
mutahhirina.
Ina fata an gane. Dan haka in aka ce tahir, mai tsarki, mutahhar, wanda aka tsarkake.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun, ba waɗanda suke fahimta Alqur'ani sai waɗanda ake tsarkake zukatansu. Duk wanda ya zama fi qulubihim maradun fa zadahumullah.
to fa za da
إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taba samu mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayen gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Kashi na 74 cikin warwarin shubuha da martani da raddi da muke yi zuwa ga Yahaya ɗan Masussuka. Wanda muna yin haka ne don mu bayyana muni da ɓatancin tafarkin da yake kai na yi wa Alƙur'ani karan tsaye, ɗauki koyi da kanka, kuma ya kira mutane su bi wannan fahimtar tashi a matsayin addini. A daidai lokacin da kuma ya rufe bakin manzon Allah da sauran malaman addinin Musulunci cewa kada a saurare su, ba su da iko su faɗi ko da kalma ɗaya, sai ya ce ai an saba wa Alƙur'ani, shi kuma ga Ƙur'anin a gabansa, a janyo masa aya ɗaya ya yi fashin baki na kusan mintuna 5 ko mintuna 6, wanda fashin bakin na cike ne da ra'ayoyinsa da fahimtarsa da yake wa Alƙur'anin, kuma ya ce da shi za a bauta wa Allah. Tilka idan qismatun diza, wannan shine rabo na zalunci, inji Ubangiji subhanahu wataala. Bisa irin wannan fasaran gatari da yake wa Alƙur'ani mai girma, a yau muka sanyo muku wannan aya da wato Yahaya ɗan Masussuka ya fassara ta, la yamassuhu illa almutahharuna. Ya fassara ayar sannan kuma ya cike da bayanansa. Wannan bayanan suna cike da kwamacala da kuma soki burutsu. Bayanan suna cike da kusa-kusai wanda insha Allah za mu bayyana su a cikin wannan zama namu na 74 cikin 100 da muke sare za mu yi masa. Liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Ayar ce cikin Suratul Waqi'a da ya zo tafsirin ta. Ubangiji na cewa la yamassuhu illa almutahharuna. Babu mai shafan sa face waɗanda aka tsarkake su. Wannan shine fassara. Amma a cikin bayanansa ya tafi wasu gaɓoɓi guda huɗu wanda za mu yi bayani a kansu. Na farko ya yi bayani akan almasu, ya ce ita kalmar almasu wanda take ɗauke da ma'anar shafa, ya ce ba a koda yaushe take zuwa da ma'anar shafa ba. Da haka sai ba da misalai guda biyu wanda za mu yi masa Allah koran ɗaya insha Allahu. Misalan da ya kawo shine faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala.
Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisa. Idan kun kasance marasa lafiya ko kun kasance a halin tafiya ko ɗayan ku ya dawo daga biyan buƙata, aw lamastumun nisa, ko dai kun shafi mata. To kaga a nan Allah ce aw lamastumun nisa, ko dai kun shafi mata, wanda shine muhallin gabar da muke so mu tattauna akai. Ya haɗa masu suka ya ce a nan ba masu ana nufin shafa da hannu ba, ya ce ai ana nufin jima'i. Ya tafi aya na gaba ya sake kawo misali, faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, har zuwa faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala, wato aya cikin suratul Ahzab, faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala, ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka auri mata muminai sai kuka sake su min qabli an tamassuhunna, kafin ku shafe su. Nan ma ya haɗa masu suka ya ce nan ba ana nufin shafa da hannu ba, ya ce ana nufin jima'i. Ala koro da muka ce za mu ƙara masa shine faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala, la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa, babu laifi in kuka saki mata, malam tamassuhunna, matakar ba ku shafe su ba. Ya haɗa masu suka ya ce ai abin da ake nufi da almasu a nan ana nufin jima'i. To tambayoyi da za mu jefa wa Yahaya dan Masussuka shine, mu mun san cewa lallai jima'i ake nufi a nan, amma muna da hanyar da muka bi muka gane cewa jima'i ake nufi a nan, wanda ita wannan hanyar kullalliya ce a wajen Yahaya dan Masussuka. Bai buɗe wa kansa ƙofar wannan hanyar da zai bi ya gane cewa jima'i ake nufi ba, ya rufe wa kansa wannan ƙofa. Amma ya bi ta wata barauniyar hanya, ya leƙa cikin littattafan da malaman musulunci suka ya gano cewa abin da ake nufi a nan jima'i ne. Gobe kuma za a je ya zo yana zagin su, yana kushe su. Idan ba haka ba, tambayoyi guda huɗu muke da shi zuwa gare shi, wanda mun san amsa tana cikin zaɓi huɗu da za mu bashi. Tambaya ta farko, shin kai da Ubangiji subhanahu wataala kuka yi cewa almasu a nan ba shafa ake nufi ba, jima'i ake nufi? Allah shine ya saukar da littafinsa, sai ka fito ka gaya mana cewa Allah ne maka wahayi cewa ga fahimtar waɗannan ayoyi ko wannan kalma na almasu ana nufin jima'i. Na san ko giyar wake ka sha ba za ka faɗa ba, domin kafircin naka bai kai wannan tsanani ba. Ko dai annabin da aka yi masa wahayi ka zauna a gabansa ya gaya maka cewa abin da Allah yake nufi da almasu a cikin waɗannan ayoyi guda biyu da ka buga misali da su ana nufin jima'i. Haka kuka yi da manzon Allah? Na san wannan ma hankali ba zai ɗauka ba. To ko dai littattafan malaman musulunci ka leƙa, ka hango, ka karanto, ka fahimto, kuma malaman musuluncin nan da kake zagin su kake tsine musu albarka. Kai, na san ba haka ba ne. To ma iya cewa to wataƙila ko dai malamin ka ne ya zaunar da kai ya karantar da kai ya ce almasu a nan ana nufin jima'i, kuma ka yadda ka zo kake faɗa wa mutane. To in ko malamin ka ne ya koyar da kai, to su sahabbai waye koyar da su? Ina koyarwar da suka koya a wajen manzon Allah? Da haka yanzu za mu ƙyale na sahabbai, mu zo mu ɗauki naka. Wannan shine abin da kake nufi? Hanyar nan fa da muke bi mu gane cewa me Allah yake nufi da aya kaza, me Allah yake nufi da wancan aya, dukkan waɗannan hanyoyi da ake bi fa ya haɗa masu suka ya rufe wa kansa wannan hanya. Amma kuma haka yake zuwa ya je ya kwafo ya sato daga abin da malamai suka faɗa ko suka rubuta, ya zo ya zama ya zauna akan kujera ya faɗi son zuciyarsa. Wani lokaci ya faɗi abin da suka rubuta, amma kuma sai ya zo yana zagin su, yana tsine musu albarka, wanda hasali a wajen ya haɗa masu suka ba a taɓa yin wasu mutane da za su iya amsa sunan malamai ba a cikin addinin musulunci. Balantana a ce ga huɓasa da suka yi, ga taimako da suka yi wa addinin musulunci. Gaba na gaba shine za mu tafi zuwa ga la yamassuhu, wanda ya haɗa masu suka ya ce to a wannan aya da Ubangiji ya ce la yamassuhu illa almutahharuna, ya ce almasu a nan wai ana nufin alfahamu, ai la yafahamuhu illa almutahharuna, wai babu mai fahimtar alqur'ani sai waɗanda aka tsarkake su. Kab duniyar larabci, walau larabcin da aka saba yau da gobe a baka, ko larabcin da aka saba rubutunsa a littafi, ko larabcin da ke rubuce a cikin alkur'ani, babu inda kalmar almasu take zuwa da ma'anar alfahamu, wallahi tallahi babu. To amma dai na jefa ƙalubale zuwa ga mabiya ya haɗan masussuka, ko shi kansa ko wakilansa, su je su taimaka masa su binciko inda kalmar almasu take ɗaukan ma'anar alfahamu, ko a larabci na yau da gobe da kullum, ko a larabcin da aka taskance a rubuce a littafi, ko a larabcin alkur'ani, babu inda kalmar almasu take ɗaukar ma'anar alfahamu. Idan ya buɗe wa kansa wannan ƙofa kamar yadda muka gani, to ba za mu ɗauki wasu ayoyi guda biyu mu buga misali da su, mu ma nan mu ɗauki a waɗannan ayoyi mu ba su ma'anar alfahamu, mu ga ya zai kasance. Ubangiji subhanahu wataala ya ce innal ladina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-massi. Lalle waɗanda suke cin riba ba sa tashi, ba sa miƙewa ranar sakamako, face kamar mutumin nan da shaiɗan ya bige shi da shafa. Wannan shine fassara mai kyau. To amma bari mu ari fahimta irin na ya haɗa masussuka, nan ma kalmar almasu mu cire ta mu bata ma'anar alfahamu, sai mu ga yaya abin zai kasance.
Ubangiji ya ce innal ladina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-massi. Bara mu bashi fassara irin fassaran ya haɗan masu suka da yawa, la yamassuhu illa al-mutahharun. Sai mu ce lalle waɗanda suke cin riba ba sa miƙewa ranar alkiyama illa face kamar yadda wato wanda shedan ya bige shi da fahimta. Wannan fa shine fasara irin na ya haɗan masu suka. Idan ka ce a anan ai bai kamata a fassara shi da alfahamu ba, to kai a can me yasa ka fassara shi da alfahamu? Idan ya ce ai anan ai ana nufin shafa, to sai mu ce to can ma ai ana nufin shafa. Damar da ta baka ka buɗe wa kanka ƙofa ka fassara kalmar almasu da alfahamu, to wannan damar wani zai iya ɗauka ya fassara kowace irin kalma da ta zo da ma'anar almasu, shi ma ya bata ma'anar alfahamu. To kaga ka buɗe ƙofar barna da ta'adi wa addinin musulunci. Bara mu bada misalin aya ta biyu, faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala: wa idza azaqna an-nasa rahmatan min ba'di darra'a massatuhum. Idan muka ɗanɗana wa mutane wata rahama bayan wata cuta da ta shafe su. Wannan ita ce fassara, amma ba za mu ɗauki fassaran ya haɗan masussuka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa idza azaqna an-nasa rahmatan min ba'di darra'a massatuhum. Idan muka ɗanɗana wa mutane wata rahama bayan wata cuta da ta fahimce su. Idan ya haɗa masu suka ce ai anan almasu ana nufin shafa, da haka sai mu ce a can ma ana nufin shafa. Me yasa a can ka buɗe wa kanka ƙofa ka canza zancen Allah, kuma ka ce wani ba zai iya yin haka ba? Kai waye baka dama kai haka? Wannan shine hatsarin da ke tattare da wannan fassara da ya haɗan masu suka yayi. Ya zata abin son zuciya ne, a ɗauki kowace kalma a bata ma'ana yadda ta dace da son zuciya. Da haka dai la yamassuhu illa almutahharuna, babu mai shafan alqur'ani ko babu mai shafan hu, shi damirin yana komawa ne zuwa ga fi kitabin makanun da Allah ya faɗa. Aya tana cikin suratul waqi'a. Za mu yi wa ayan kyakkyawan fassara yadda kowa zai fahimta. Ubangiji subhanahu wataala ce innahu laqur'anun karim, lallai shi alqur'ani littafi ne karimin wanda yake cike da karamci. Fi kitabin makanun, a cikin wani littafi tsararre. La yamassuhu, babu wanda suke shafarsa, illa almutahharuna, sai waɗanda aka tsarkake su. To ana akwai ta ka'ida na larabci da suke cewa ad-damiru yarji'u ila aqrabil mazkur. Damiri yana komawa ne zuwa ga abin da aka ambace shi na kusa. Ba zan ba da misali da Hausa. Idan na ce Abubakar ya zo tare da Umar, abokin babana, shi ɗin abokin babana ne. To wa nake nufi? Da haka wannan da nace shi ɗin abokin babana ne yana komawa ne zuwa ga na ƙarshen ambato, wato shi ne Umar. Kaga da nace Abubakar da Umar ya zo, aboki shi ɗin abokin babana ne, kaga ina nufin Umar. Ba za mu ba da misali cikin Alkur'ani mai girma. Allah ce wa warisa Dawuda Sulaimanu, wato Allah ce ni'mal abd innahu awwab. Annabi Sulaiman ya gaji Annabi Dawuda. Kaga anan wane ne ƙarshen ambato, Dawuda ko Sulaiman? Annabi Sulaiman, wa warisa Dawuda Sulaimanu. Sai Allah ce ni'mal abd, madalla da wannan bawa, innahu, lallai shi ɗin. Kaga abu biyu ne, sunayen mutane biyu ne suka gabata. Sai aka ce damiri yana komawa ne zuwa ga na ƙarshen ambato, wato shine Annabi Sulaiman. Sannan hujja na biyu da ke nuna cewa fi la yamassuhu illa al-mutahharuna ana nufin hu ɗin nan, ana nufin fi kitabin makanun, ana nufin lauhil mahfuz. To sai mu koma cikin suratul buruj, faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ce bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Shi alqur'ani ne abin jinjinawa, yana cikin lauhil mahfuz. Shi alqur'ani yana cikin lauhil mahfuz. Suwaye suke riƙe da lauhil mahfuz? Sai ka sake komawa cikin suratu Abasa, shine faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala ce faman sha'a zakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara. Faman sha'a zakara, wanda ya ga dama ya wa'azantu. Allah ce fi suhufin mukarrama, wato littafi ne da ke cikin wasu takaddu abin karramawa, marfu'atin, ababen ɗaukakawa, bi aidi safara, a hannun wasu mala'iku da Allah ya kira su da safara. Dama su mala'iku Allah ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Don haka mala'iku ake nufi anan, domin su ne suke riƙe da lauhil mahfuz. Sai Allah ce bi aidi safara. To la yamassuhu, Allah yana bada labari ne akan kitabul maknun wanda ana nufin lauhil mahfuz. Allah yana bada labari ba kowa ne suke riƙe da lauhil mahfuz ba, suke shafa da shi, illa mala'iku. Su kuma ababen tsarkakewa ne, domin Allah ya tsarkake su, ya tsarkake su daga sabo, ya tsarkake su daga aikata zunubi ko sha'awar ma'aikata zunubi. Da haka shi sa Allah ce la yamassuhu illa almutahharuna. Wannan fa shine kyakkyawan fassara da malamai suka yi shekara dubu da ɗoriya, wanda duk duniya sun yarda da wannan fassara.
Kuma yana nan a rubuce a cikin littattafai, amma dan ya kauce wa abin da malamai suka rubuta saboda tsananin gabansa da musulunci, kawai sai je fada cikin wani rami mummuna ya bawa Alkur'ani mummunan fassara. Gaba na ƙarshe da zamu mai da hankali akai shine anan ya haidan masu suka ya nuna cewa ai ana nufin la yamassuhu, wai la yafahamuhu illa al-mutahharuna. Domin tafi akan cewa fassarar da ya haidan masu suka yi daidai ne, babu mai fahimtar Alkur'ani sai wanda aka tsarkake su. To tambayar da zamu yi maka shine, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikin waɗannan da aka tsarkake su? Na san dole ka ce eh. To ina tashi fahimtar? Shin sahabbai suna cikin waɗannan da aka tsarkake su har aka ba su dama su fahimci Qur'ani? Na san zai ce eh. To ina tasu fahimtar? Ya za a yi a ce ka ce da mu babu wata fahimta da manzon Allah yake da shi, babu wata fahimta da sahabbai suke da shi wanda aka taskance da sunan bayanin Alqur'ani, kuma kai ka zo ka zauna kana bayanin Alqur'ani, kuma har ka zo ka fassara wannan aya cewa la yafahamuhu illa al-mutahharuna, wai ka zo kana cewa faɗin Allah la yamassuhu illa al-mutahharun ai ana nufin la yafahamuhu, wai babu mai fahimtar Alqur'ani sai wanda aka tsarkake su. Annabi yana cikin su? Eh. Sahabbai suna cikin su? Eh. To ina tasu fahimtar? Kai ka san cewa al'ummar musulmi sun fi buƙatuwa zuwa ga fahimtar manzon Allah da sahabbai sama da fahimtar ka. Wannan shine wawa keken rami da ya haƙa wa kansa kuma ya faɗa ciki, wanda muka so mu yi bayani kuma dan al'umma su fahimta. Duk muna yin wannan ne ba don nuna kiyayya ga ya haɗa masussuka ba, muna yin haka ne don mu ceto al'ummar da ya halakar da su akan wannan mummunan tafarki da yake kai na ɗaukan Alƙur'ani ya masa koyi da kanka kuma ya ɗora mutane akan wannan fahimta tashi. Allah Ubangiji ka datar da mu, Allah ka tsare mu daga faɗawa halaka. Da fatan abin da muka faɗa na daidai Ubangiji ya ba mu lada. Don tuban harshe, ƙarancin ilimi, Ubangiji ya fi mana ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.